Jama'a su gane ga yadda ake zaman tahiya, mun siffanta. To hannayenka ya kamata su zama. Hannayenka waɗannan na hagu so ake ka baza su su zan kamar ka danƙi wannan gwiwa ka, haka ake so. Ba wai haka za ka yi ba kawai, a'a, haka so ake, haka ka zan kamar ka danko haka, sai zan wannan hannunka kaga ya miƙe kenan. Wannan kuma sai ka ainihin dunkule su haka, waɗannan guda uku waɗannan sai ka dunkule su, wannan guda ɗaya sai ka yi nuni da shi. To wannan babban yatsa za ka iya yi mishi yanayi biyu, ko dai ka aje shi haka su tafi tare da wannan, an gane wannan? Ka aje shi su tafi tare haka, ko kuma ka yi kwana da shi haka, an gane haka. To ko kai haka ko kai haka, sai ya zama ka zo da wannan ɗin nan ya zama daidai ƙarshen gwiwarka, sai zan kamar wannan cinyar hannunka, kamar nan wajen gwiwa hannunka kamar ta kwanta haka. Ba cewa aka ka kwantar da ita ba, a'a, amma sai ga in kai haka sai ga kamar ta biyo haka. To haka ake yi. To wannan babban yatsa ka yi haka da shi, to wannan kuma ana so ka kaɗa shi haka. Wannan kaɗawa yana da muhimmanci, ba wasa ba ne. Kuma miƙe yatsan da kaɗawar za ka fara ne tun daga sanda ka zauna har sanda ka yi sallama. Ba wai yadda wasu ke nuna sai in an zo wurin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la sai ka miƙe sannan kuma sai a'a. Za aka ce kana yushiru bi isba'ihi wa yad'u biha, annabi yana miƙe yatsan shi tun daga farkon tahiyya har zuwa addu'a. Addu'a ko ita ce daga ita sai sallama. To haka aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Jama'a mun gane wannan? To shin in ka zo tashi, mun dai bayani a cikin wancan ƙasar, duk da cewa yana da kyau mu ƙara bayyanawa hadisin Abu Ishaq al-Harbi wanda Abdullahi dan Umar ya zo tashi a sallah sai ga ya dunkula hannun shi haka. Aka ce me yasa? Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ajinu fi sala, annabi ya kasance yana ajinu a sallah. Sai shi Abu Ishaq da ya ruwaito wannan hadisi a cikin Garibul Hadith sai ya ce ma'anar kalmar daga asalin al'ajinu, kullu, kowa san kullu na waina ko na koko ko na wara maka. To yaya ake matsa kullu? Haka ake danko shi ana matse shi ko? Sai kwatanta abin da haka al'ajin ya ajinu, yana dunkula hannun shi kamar yadda mai damun kulli take yi. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar shi ya ruwaito shi, hadisi ne kyakkyawa. Ya zo cikin littafin Gharibul Hadith mujallada ta 5 juz'i na 2 shafi na 525. Mu kiyaye wannan. Akwai wani da ya ruwaito wannan hadisi wanda ba shi muke hujja da shi ba, shine Abdullahi dan Abbas. Shi ma ya ruwaito cewa annabi yana haka. Nashi hadisin bai inganta ba, ba shine hujja ba. To magana ɗaya, in mutumin banza ya ruwaito, mutumin kirki ya ruwaito misali, sai a karɓi ta mutumin kirki ya aje ta mutumin banza. To a nan ba ana cewa Abdullahi dan Abbas da ya ruwaito shine mutumin banza ba, a'a, waɗanda suka danganta magana gare shi su ne ba a karɓan magana gare su. Don haka sai aka samu Ibnu Salah da Ibnu Hajirin da al'imamin Nawawi sai suka ce hadisin Ibnu Abbas akan dunkula hannu haka bai inganta ba. To ba da shi muke aiki ba, ba da shi muke hujja ba. Muna hujja ne, muna aiki da hadisin wannan, domin su a can sun ce ko isnadi bai da shi. Wannan ko yana da isnadi a cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi mujalladi na 2 da littafin Garibul Hadith kamar yadda na faɗi a baya.